Ta'addanci yana ci gaba da rincaɓewa a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar ta mulkin soji, wanda yau ɗin nan 'yan ta'adda suka fara tsintar kashinsu, wato dai ɗaya babu ɗaya bayan ɗaya suka fara karɓar irin kashinsu a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wato ta Abdurrahman Tchiani, wanda ake bin su lungu saƙo ana kashe su. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kama ku labaran. Hakika rigima da sabuwar dambarwa ta sake barkewa a dangane da mulkin sojan ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka su kansu 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin suka fara karɓa a jikinsu ɓangaren yadda ake bin su lungu da saƙo ana buɗe musu wuta, ake bin su mataki-mataki bayan da suka addabi yankuna da dama, wanda suka addabi yankin Tilaberi. Dai kuma 'yan ta'addan su ma kansu suna kama al'umma da dama, wanda dai a jiya an kama 'yan ta'adda kimanin mutum 5, wanda sojojin ƙasar Nijar ɗin su ne suka samu nasarar yin hakan. Wanda wannan nasara ta tabbatar da cewa sojawan ƙasar Nijar ɗin suna da matuƙar yin ƙoƙari a dangane da al'amura irin wanda suka shafi na gwamnatin ƙasar, tare da taka rawar gani wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin da yake damun yankuna irin na Tilaberi da sauran yankuna waɗanda ake ta'addanci a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma dama ta'addancin shine abin da ya hana ƙasar Nijar ɗin ci gaba a yau, wanda a yanzu haka su kuma mutane da al'umma suke ganin cewa ya kamata a ce an sawa abin tukkan hanci, wanda a jiyan nan sojawa suka fara fatrol a cikin ƙasar Nijar, wanda yanzu haka sun kama mutum 5 manya-manyan 'yan ta'adda waɗanda kuma suke taimakon 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda sojawan ƙasar Nijar ɗin yanzu haka suka fara kawo ƙarshen su. Wadda bayan kama waɗannan mutum 5 yanzu haka sun fara a yunƙurin yin hari a dangane da babban sansanin a 'yan ta'addan na ƙasar Nijar wanda yake a cikin yankin Tilaberi. Na san kun san cewa yankin Tilaberi yanzu haka yana ƙarƙashin kulawa ne ta 'yan ta'adda, wanda akan haka ne ake yi wa ƙasar Nijar gori, wanda ƙasar Nijar yanzu take so ta goge wannan gori da ake mata a dangane da cewa ta kasa riƙe ƙasar data, wanda har 'yan ta'adda suna cin karensu babu babbaka. To duka duka mu dai masu sauraron mu, wannan kenan rahoton da muke ɗauke da shi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.